بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 93, ƙarshen ƙissar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan ƙissoshi abinda suke ɗauke da shi izina da wa'azantarwa da kuma darussa. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah ya ce cikin ƙissoshi da muke kissanta muku a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina ga masu hankali. A kullum mai hankali shine wanda ya ɗauki darasi daga abun da ya gabace shi. Wadda ya yi jinkiri har sai abun ya cin mishi, to yana da wahala a ce ya yi nasara a haka. Mun karanta kissoshin al'ummomi da yawa waɗanda lokacin da azaba ta cin musu sai suka nemi su miƙa wuya. Yanzu a cikin karatun sallah har mai karanta kissar waɗansu daga cikin irin waɗannan al'ummomi. Lokacin da suka hango azaba, falamma ra'au ba'asana
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
ahassu Allah ya ce la tarkudu warji.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin.
يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnakum hasidan khamidin.
حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'asana, lokacin da muka yi attacking ɗinsu, idza hum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Wannan za a yi attacking ɗinsu an fi shekara 30 ana gaya musu. Allah zai faɗi magana da wasa ne? Idza hum minha yarkudun. Allah ce sai ga su sun fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji. Allah ce ba gudu, ku dawo. Ila ma utriftum fihi wa masakinikum, ku dawo zuwa ga jin daɗin ku da gidajenku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu na damun mu, inna kunna zalimin, mun zam daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fa ma zalat tilka da'awahum, ba su gushe ba suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu, Allah ya ce hatta ja'alnakum hasidan khamidin, har muka girbe su, muka mai da su lalatattu halakakku. To kaga lokacin mika wuyan sun mika wuya a makare. Wallahi duk abin da ake faɗan nan, duk abin da ake faɗan nan, wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Yadda muke karatun nan, wata rana wallahi daren ka na farko a kabari kenan. Saboda haka duk abin da kaga kake yin nan, wallahi ko ka bari ko kar ka bari, da ka bari na dole. Idan wiwi ne baka bari ba, da ka bari. In harkar mata ne baka bari ba, da ka bari. In satan dukiyar al'umma ne baka bari ba, da ka bari. So ko dai ka bari a daɗin rai ko ka bari a ɓacin rai, amma da ka bari, wallahi da ka bari. To wannan shine dukkan wa'azuzzukan nan. Yanzu abubuwan da muka karanta cikin kissar Annabi Shu'aibu, ai cutan bayin Allah ne. A tauye mudu, a tauye sikeli, duk wanda za a yi hulɗa da shi a cuce shi, a zalunce shi. Yanzu ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. A kan gawarwakinsu ya tsaya ya ce na muku wa'azi, ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi. Ya ce duk saƙonnin da Allah ya ban na isar muku, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. Ya ce na muku nasiha. To duk waɗannan abubuwa da su zo su wuce. Kullum nakan gaya muku, ganin waɗanda zaka ga sun zo da yaran su ƙanana, an zo an yi karatu, sun ɗauke su sun tafi. Waɗannan yara da kake ganin su, wata rana sai dai ya zo wucewa bakin masallacin ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. Ya wuce, kowa ya wuce. To haka ne. So wanda ya ɗauki wa'azi ya gyara, ya gyara wa kansa. Shi yasa da aka ci cikin Alkur'ani cike yake da Allah in ka yi mai kyau wa kanka, in ka bata wa kanka, in ka jinkirta ma kanka. To wannan sunnar Allah ce wadda ba ta canzawa. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 94. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allahu akbar. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, Allah ya ce ba mu aika ba cikin wata alƙarya, wata al'umma, mu tayar da manzo ko annabi a cikinta, annabin ya je musu da saƙon Allah, su ƙaryata, su bijire, su kafirce, illa akazna fi ƙaryatin min nabiyin, na wani annabi, illa akazna ahlaha bil ba'sa'i. Allah ce face mun kama mutanen alƙaryan da talauci da mummunan kuncin rayuwa, wa darra'i, da cututtuka, da shiga halin kakanikayi, la'allakum yadarra'un. Allah ce kuma za mu yi musu haka ne don su kaskantar da kai. Allah ce ba mu taɓa tura wani annabi, wani manzo cikin wata alƙarya, cikin wata al'umma ba, face in dai sun ƙaryata, Allah ce wahala za ta biyo baya, ƙuncin rayuwa zai biyo baya, masifa zai addabe su. Allah, me yasa kake haka? Yace la'allakum yadarra'un, ay la'allakum yatubun. Allah ce ko da su tuba su gyara. Summa baddalna makana sayyi'atal hasana. Allah ya ce idan sun doge, Allah ce to sai mu canza mummunan abun da kyakkyawa. Talalake, talalake. Duk lokacin da mutum ya kangare, to mataki na ƙarshe da Allah ke ma bawa uquba shine sai ya mai istidraji. Ba a ma bawa sai ya zama Allah ya fita harkarsa. Ba uƙubar da Allah zai maka a rayuwa kamar ya fita harkarka.